هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وإن شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Hukunci na 11, waɗannan ayoyi da muka karanta suna tabbatar mana muhimmancin zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, ya'ani ba'da al-intihai min as-salati wa bi khassatin salati al-khawfi. Abinda zai gwada maka zikiri yana da falala, kaga bayan an gama sallar farilla, idan a gida ne ai za ka yi zikiri ko? An gama sallar farilla za ka yi zikiri. Amma a yaƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya rangwanta maka wasu sassan sallah, amma zikirin bai rangwanta maka komi ba. Sai ya zama kenan zikirin ba a maka rangwame a kansa ba, domin Allah yana cewa fa'iza qabaitumus salata, idan kun gama sallan fazkurullaha, wannan zikirin.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله، وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Kaga ya faɗa a suratul Juma'a kenan, aya ta 10. Wannan ayar da muka karanta ta yaƙi din ma Allah maɗaukaki ya faɗa: fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Kaga Allah maɗaukaki bai yafe maka, bai ɗauke maka wannan zikirin ba. Idan kun gama sallah tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam, to sai kuma ayi zikiri. Zikirin nan ana tsaye ne, ana zaune ne, ana kwance ne. Wannan gaba ita ce ta ba wa malamai da dama damar su ce, malamai suka samu hujjan cewa bayan an gama sallar farilla a masallaci, kwatsam sai wani uzuri ya same ka wanda dole ka fita daga masallacin. To wannan uzuri da ya same ka da ka fita daga masallaci, duk da cewa zikirin bayan sallah zikiri ne mai wuri, yana da mahalli, amma saboda wannan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala ya sa kamar al'imamu Nawawi yake cewa, to wannan zikiri da baka samu damar yin ta a zaune ba, da ka fita din sai ka riƙa yin zikirin nan kana tafiya. Wato wannan zikiri na bayan sallah, kar ka ce tun da ka bar masallaci ba za ka yi shi ba, ka ci gaba da yin sa, kana tafiyan kana yin sa har ka gama wannan zikiri da ake yi. Dalilinsa shine saboda wannan magana ta Allah subhanahu wa ta'ala. In ka lura, ya kamata a ce bayan waɗannan mayaka, bayan lokacin da suka yi sallama an gama sallah da su tare da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya kamata a ce su zauna su gama zikiri sannan su tafi yaƙi. Amma abin da Allah ya faɗa, idan sun gama sallah, to da zaran sun gama sallah sai su tafi, wancan jama'an kuma ta zo. Abinda Allah subhanahu wa ta'ala kenan ya faɗa, idan sun gama sallah sai su tafi. Fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum. Da zaran sun gama sallah, Kar su zauna zikiri, sai su koma baya, sai waɗancan jama'an su zo. Sai suka yi tambaya, ya zikirin kuma da za a yi bayan an gama sallah fa? Shine Allah madaukake ya ce fa idza qabaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Wannan shi zikiri ba a ɗauke muku ba. Don haka idan kun tafi a tsaye ne, a zaune ne, a kwance ne, idan aka ce a kwance, ko da an buge ka ne, tunda ana yaƙi ne, an buge ka ka faɗi, wannan zikiri na bayan sallah zaka ci gaba da yin sa fa. Kaga Allah baya maganar wai zafin da zaka ji, a'a, yana maganar zikiri ne. Zafin da zaka ji dama ka san da zafin, ai yaƙi ka zo. Don haka ba maganar cutuwar da zaka yi ba, Allah yana maganar wannan zikirin ba a ɗauke maka ba. Fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Shi yasa ya faɗa mana a suratul Jumu'a: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kaseeran la'allakum tuflihun. Wannan kwadaitarwa ne mu yawaita zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, musamman ma a lokacin yaƙi, musamman a lokacin yaƙi mu yawaita zikirin Allah ta wajen adadinsa da kuma siffansa. Ka duba tafsirin Ibn Kasir, mujallar na 2, shafin 357, fassarar waɗannan ayoyi. Babu shakka malamai suna cewa wannan bayanin na Allah yana nuna cewar yana daga cikin abin da ake so mutum ya yawaita idan ana yaƙi, zikirin Allah. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Musamman da yake zikiri yana kawo nutsuwa. Lokacin da ɗan adam yake da buƙatar nutsuwa kuwa shine lokacin yaƙi. Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah.
الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah. Ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Babu shakka Allah ya tabbatar mana zikirin Allah shi ke ba mu zuciya nutsuwa. Kuma duk duniya an yarda babu lokacin da ɗan adam yake samun tashin hankali kamar lokacin yaƙi. Ka dubi idanun mutum kaga sun canza. Yanda ka san dabba kan kiɗime, haka ɗan adam yake rikicewa. Shi kuma Allah ya gaya mana magani, ya ce zikirin Allah shi ke ba da nutsuwar zukata. To me ya kamata kenan musulmi ya riƙe a lokacin tashin hankali? Shine zikirin Allah. Don haka babu lokacin da muke da buƙatar zikiri kamar lokacin yaƙi. Wannan dalili yasa Allah yake yabon masu zikirin Allah a wurare da dama cikin Alkur'ani, kamar suratu Ali Imran aya ta 191, allazina yazkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim.
يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار.
Allah subhanahu wa ta'ala yana yabon masu yawaita zikirin Allah a suratul Nisa'i: fa idza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Suratul Jumu'a: fa idza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi wabtagu min fadlillah wazkurullaha kaseera. Wazkurullaha kaseera. Ba yaki ake ba, ku yawaita zikirin Allah. A suratu Ali Imran Allah subhanahu wa ta'ala nan ma yana jaddada yabo ga waɗanda ke zikirin Allah subhanahu wa ta'ala, domin zikiri ibada ce mai sauƙi, yastati'ul insanu ada'ahu ala ayyi halin kana. Mutum yana iya yin zikiri a kowane hali. In ka ce rashin lafiya ne da kai, rashin lafiyan ya hana ka iya zikiri? Ai bai kamata a ce rashin lafiya ya hana mutum zikiri ba. In ka ce yaƙi ne, to ai Allah maɗaukaki ya faɗa mana a suratul Anfali.
أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار.
Ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan fasbutu wazkurullah.
إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Suratul Anfal aya ta 45, Allah subhanahu wa ta'ala yana kiran masu imani: ya ayyuhal ladzina amanu idza laqitum fi'atan, idan kuka gamu da wata jama'a, kun haɗu da wata jama'a, ana nufin a lokacin yaƙi. Abu na farko, fasbutu, ku kafu.
Abu na farko, ku kafu, tunanin gudu ya kau. Na biyu, wazkurullaha kasira, ku yawaita zikirin Allah. Me yasa? La'allakum tuflihuna, ana fatan za ku ci nasara. Kaga abu biyu ake nema: kafuwa wanda yana haɗe da haƙuri, sai kuma zikiri. Saboda haka duk yaƙin da manzon Allah ya tafi, za ka samu sahabbansa suna riƙon zikiri na Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan in ka duba littafan tafsiri haka zaka gani, musamman fassarar wannan aya ta 45 ta Suratul Anfal, kamar tafsirin Al-Muharrar Al-Wajiz da tafsirin Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an na al-Imam Al-Qurtubi. Kaga yana nuna cewar lallai babu shakka zikiri yana da falala. Allah ya gaya mana hikima da take cikin zikiri, falalan da ke cikin zikiri. Gashi ya faɗa mana, saboda na farko dai, ala bi zikirillahi tatma'innul qulub, ana samun nutsuwa idan ana zikirin Allah. Domin idan baka da nutsuwa, garin gudu sai ka faɗa tarko, musamman a lokacin yaƙi. Saboda haka ɗan adam yana buƙatar nutsuwa, domin ƙaramin kuskure za ka yi shi kenan ka rasa ranka. Babban lokaci da ake buƙatar mutum ya samu nutsuwa shine lokacin yaƙi. To kuma Allah ya gaya mana abin da ake samun nutsuwan da shi shine zikirin Allah. Zikirin Allah ke baka nutsuwa. Idan kana zikirin Allah, falala ta biyu Allah ya ce ana fatan za ku ci nasara. Saboda duk wanda ke zikirin Allah to fa yana tare da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna maka muhimmancin zikiri. Saboda haka yasa Allah bai ɗauke zikiri ba hatta a lokacin da aka yi sallan yaƙi. Bayan an gama sallan yaƙi sai an yi wannan zikiri. Haka Allah maɗaukaki ya faɗa mana: fa iza qadaytumus salata fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Inda a ce zikiri bai da muhimmanci, babu shakka da Allah ya kau da shi. Kaga ai ba ai maganar nafila ba, ba a ce idan kun zo kafin a fara sallah ku yi nafila ba, ko bayan an gama sallah ku yi nafila. A'a, sallar farilla kadai ake magana akai dan dole ne. Tunda an ɗauke ma mayaka nafila, kaga kenan da zaka ce ah to zikiri ma a ɗauke musu. Allah ya ce a'a, zikiri ba a ɗauke ba, zikirin nan sai sun yi, saboda zikiri ibada ce mai sauƙi wanda harshe yana yin ta a kowane hali na ɗan adam. Don haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala bai yafe wannan zikiri ga masu imani ba hatta a lokacin yaƙi. In ka duba tafsirin al-Imam Tabari, Jami'ul Bayan, fassarar waɗannan ayoyi a mujallali na 9 shafin 164, yana magana, ya ma kawo hadisin Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas, Allah ya ƙara masa yarda. Abdullahi bin Abbas yana cewa magana akan waskurullaha kasiran, ku yawaita zikirin Allah, waskurullaha kasiran, kuma ku yawaita zikirin Allah. Wato fassarar aya ta 45 ta Suratul Anfal. Abdullahi bin Abbas ya ce la yafridu ala ibadihi farida, Allah Maɗaukaki baya farlanta farilla ma bayinsa illa ja'ala laha haddan ma'luman. Duk wata farilla da ka sani ta Allah, to an mata iyaka, an mata farilla, an mata doka, an mata iyaka. Duk wata farilla, duk abin da aka ce wajibi shine farilla ko, to akwai iyaka da Allah ya masa. Summa azara ahlaha fi hali uzrin gairi zikiri. Wato duk wata farilla ana mata iyaka. Idan ka iso daidai iyakan nan, to in ka tsallaka wannan kuma ana karɓan uzurinka. Amma banda zikiri, in ji Abdullahi bin Abbas, banda zikiri. Allah Maɗaukaki bai sa ma zikiri iyaka ba. Fa inna Allah lam yaj'al lahu haddan yantahi ilaihi. Allah bai saka ma zikiri iyaka da yake karasawa idan ka zo daidai wannan iyaka to sai ka tsaya ba. Sannan walam ya'zur ahadan fi tarkihi. Allah bai karɓan hanzarin wani mutum idan ya bar zikiri illa magluban ala aqlihi, sai dai kawai wanda ya rasa hankalinsa. In ka rasa hankali to wannan shine, amma in ba ka da lafiya matuƙar kana da hankali akwai buƙatar kai zikiri. Shi yasa Allah maɗaukaki ya ce fazkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ku yi sallah a tsaye, ana nufin lafiyayyu kenan. Ku yi sallah a zaune, ana nufin guragu kenan, wanda yake da ciwo bai iya tashi. Mai yiwuwa kuma ciwon naka yayi tsanani, zaman ma ba za ka yi ba. Allah ya ce wa ala junubikum. Kaga an yi magana akan kai sallah qiyaman kana da lafiya, qu'udan baka da lafiya baka iya tsayuwa, ala junubikum zaman ma baka iyawa. Kaga ana nuna kenan komi tsananin ciwo kai zikirin Allah.
Shi yasa Abdullahi bin Abbas ya ce bil laili wan nahari, da daddare ne da yini ne, fil barri wal bahari, akan tudu ne ko a cikin teku, fi safari wal habari, tafiya ake ko a zaman gida, wal gina wal faqri, da wadata da talauci, was saqami was siha, da jinya da kuma ƙoshin lafiya, was sirri wal alaniya, da kuma bayyana zikirin Allah ko ayi a ɓoye, wa ala kulli hali. Yana cewa a kowane hali ƙa'ida ne musulmi ya riƙa zikirin Allah. Bai kamata a ce musulmi ya zauna bai zikirin Allah ba. Wannan magana ta Abdullahi bin Abbas ita ce Bin Baz ya yi magana a kanta a littafin Majmu'u Fatawa, mujalladi na 11, shafi na 209, a kan kuskuren mutanen da suke cewa istighfari yana da adadi, cewa idan kai istighfari sau 100 a rana shikenan sai ka tsaya, salatin annabi in ka yi sau 100 a rana sai ka tsaya. Bin Baz ya ce al-iksaru min zikirillah, yawaita zikirin Allah, wal istighfar, da yawanta neman gafaran Allah, was salatu was salamu ala rasulillah, da yawaita yin salati ga annabi Muhammad, min a'zamil asbabi fi tuma'ninatil qulubi wa rahatiha, yana daga cikin mafi girman dalilin da kansa ɗan adam a rayuwarsa ya samu nutsuwa. Idan kaga ɗan adam Allah ya sa mai nutsuwa a rayuwarsa, ya ba shi hutu, to in ji Bin Baz ya ce akasari a dalilin istighfari, salatin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da zikirin Allah ne. Wa fi sukuni ila Allah subhanahu wa ta'ala, mutum ya samu sukuni na bautan Allah, wal anasu bihi subhanahu, da ɗebe kewa da Allah, domin zikiri shi ke baka damar ganawa da Allah. Wa zawalul wahshati, da kawar da wato damuwar da mutum ya fada mata, domin mutum yakan shiga cikin kakanika, damuwa wacce ake cewa kakanika ita ce alwahsha, damuwar da mutum ya rasa mafita game da ita, damuwar da ta gagara an rasa me za a yi, to wallahi a koma neman gafaran Allah za a samu mafita. Wazzabzaba wal hiyara, mutumin da zaka ga ya kiɗime a rayuwarsa, ko mutumin da yake da masifa ta waswasi, mutumin da ya samu masifar waswasi, duk waɗannan mutane idan dai suka mai da zikiri a gabansu, Allah zai kawar da damuwansu. Saboda haka Bin Bazu ya ce lakin laisa lil istighfari haddun mahdudun, neman gafaran Allah ba shi da iyaka. Wala lissalati ala nabiyyi haddun mahdudun, salati ga annabi ba shi da iyaka. Balil mashru, abin da aka shar'anta, an tuksira min salati wassalamu ala nabi, ka yawaita yin salati ga annabi. Wala ya ta'ayyan adadin mu'ayyan, babu wani adadi da aka keɓe aka ce na salatin annabi za ka yi. Wa tastaghfiru kasiran, ka yawaita neman gafaran Allah, mi'atan, ka yi sau 100 a yini, au aksar, ko ka yi fiye da 100, au aƙalla, ko ya kasa. Amma tahdidu bi mi'atin, Bin Baz ya ce mutumin da zai ce kada a wuce neman gafaran Allah sau 100 a rana, falaisa lahu aslun, ba shi da asali a sunnar Manzon Allah, ya'ani ba shi da asali a hujja ta hadisin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Domin la'akari da cewar manzon Allah ya ce ni nakan yi istighfari sau 100, wannan bai isa hujjar da za ta ce kar ku wuce 100 ba. Abinda Bin Bazu yake nufi kenan. Walakin naka tuksir min salati ala nabi, ka yawaita yin salati ga annabi Muhammad qa'iman wa qa'ida, a tsaye ne a zaune ne, fil laili wan nahari, dare ne ko yini, wa fi tariqi wa fil baiti, kana tafiya ne ko kana zaman gida. Me dalili? Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi.
إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi, lallai Allah da mala'ikunsa suna salati ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sai ya ce ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, sallu alaihi, ku yi mai salati, wa sallimu taslima. Kaga manzon Allah a yawaita yi masa salati, domin shine zahirin lafazin da ya zo cikin wannan aya. Abinda Bin Bazu yake nufi kenan, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi, an ce asharan, mi'atan, alfan, la, sallu alaihi, ku yi salati gare shi, ba a gaya muku adadi ba.
Wala shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda zo cikin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasakata an ashiya'a rahmatan lakum ghayra nisyan. Allah subhanahu wa ta'ala baya mantuwa. Allah subhanahu wa ta'ala baya mantuwa. Tunda Allah ya ce ku yi salati ga Annabi, Allah ya san tunaninku za ku ce guda nawa, amma bai ce ga adadin ba. Tunda bai ce ga adadin ba, kai in ka ce ga adadin fa, kai shi shigi ma addinin Allah. Allah ya sa mun gane. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi ma har ya bar duniya bai mana adadi ba. Bin Bazu ya ce abin da manzon Allah ya faɗa, man salla alayya salatan, wanda ya min salati guda ɗaya, sallallahu alaihi biha ashirin, Allah zai masa 10 a dalilinta. Abinda manzon Allah ya faɗa, in ka min ɗaya Allah ya ma 10. To shikenan sai ka ce iya 10 za ka yi. Kaga nan kuma kayi wa kanka iyaka ko? Amma shi dai manzon Allah bai ce kada salatin ku a rana ya fi kaza ba. Saboda haka Bin Baz yake cewa fa aksir min zalika, ka yawaita salati ga Annabi Muhammad, ka yawaita istighfari, zikiri idan ba shi da adadi shi ma ka yawaita, in ko yana da adadi ka tsaya kan wannan adadi. Ya ce idan ka kiyaye wannan ka'ida, wa abshir bil khairi, ina maka albishir zaka taras da alkhairi a rayuwarka. Walaysa hunaka haddun mahdudun, babu wani iyaka, babu shakka wanda shari'a ta yi game da salatin Annabi ko istighfari. Tusalli ala nabiyyi ma tayassara, kai salati ga Annabi yanda ya sawwaka, asharan aw aksar aw aqal ala hasabi taysir, gwargwadon sauƙi gare ka, min gairi tahdid. Wannan duk bayanin yana cikin littafin fatawarsa, in ka duba zaka gani. Waɗannan su ne matsaloli, hukunci kai guda 11 waɗanda ake iya cirowa cikin sauƙi game da waɗannan ayoyi da muka karanta. Hukuncin suna da yawa. To game da ita kanta sallah ta tsoro, mun yi magana akan ta zo da siffofi da dama, ta zo da siffofi masu yawa. Waɗannan siffofi mun yi bayanin littafan da in ka karanta za ka taras da bayanin su da kuma jerin inda yadda tsarin su yake. Amma bari mu gani ko za mu faɗi wasu daga ciki. Siffa ta farko daga cikin waɗannan siffofi na sallah na jam'i a lokacin yaƙi, ita wannan siffar sallar ta auku ne a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ya ja'aluhumul Imam ta'ifatayn, liman zai kasa jama'a kashi biyu. Ta'ifatun taqumu ma'ahu fi awwali salatihi, jama'a guda ta tsaya tare da shi a farkon sallar kenan. Fa idza salla bihim raka'atan sabata qa'iman wa atammu li anfusihim raka'ata saniya. Idan ya gama raka'a guda da su, shi zai tsaya cik yana karatunsa, su kuma mamu su cika raka'a guda su yi tafiyar su. Ya ce su yi tafiyar su shine thumma yansarifuna lil harasa wara al musallin. Wannan shine ya zo cikin Suratul Nisa wanda muka karanta, wanda Allah da kansa yayi bayani yanda za a yi sallar jam'i a lokacin yaƙi. Wannan shine bayanin Allah da kansa a cikin Alkur'ani. Wa ta'ati ta'ifatul ukhra, ɗaya jama'an ta zo, fa yusalli bihim raka'ata saniya min salatihi, sai a yi raka'a ta biyu da su, sun rasa raka'a guda kenan. Thumma yasbutu jalisan litashahhudi, lokacin da ya zauna tahiya, yutilu hazal julus, zai daɗe a wannan zaman. Wa taqumu hadhihi ta'ifa, sai wannan jama'an ta miƙe, wa ta'ti bi raka'atin saniya, ta kawo raka'a ta biyu, summa yajlisuna ma'ahu, sannan su zauna tare da manzon Allah litashahhudi, dan su ma su yi tahiya. Idan liman ya kiyaye cewa sun daɗe a zaman su, sun ya kai a ce sun gama tahiya, yusalli bihim, sai ya musu sallama. Kaga an gama sallah kenan. Wa hiya sifatu allati sallaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuma ita ce siffar da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayaninta a cikin Alkur'ani a Suratun Nisa. Wannan siffa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a kanta lokacin da aka tafi yaƙin da ake kira Zatun Riqa. Yakin Zatun Riqa yaƙi ne da aka yi a shekara ta 4 daga hijirar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, yankin Najad, ƙasar Gatufan min Najdin. In ka duba Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziya, yayi bayani akan wannan yaƙi da ake kiransa Zatun Riqa. Manzon Allah ya tafi wannan yaƙi da sojoji. Akwai labarai kashi-kashi, wani ana cewa sun kai mutum 500, wasu kuma labaran ana nuna daga dai 400 ne.
Wato sojojin ba za su gaza 400 ba waɗanda suke tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam a wannan yaƙi. Lokacin da aka tafi yaƙin, ya zamanto ga kafirai gaba ga musulmai baya, amma cikin ikon Allah ba a gwabza yaƙin ba. To wannan tsayuwa da aka yi ga kafirai can daura da su musulmai ana kallon juna. To kaga tunda ana kallon juna ba a fara yaƙi ba lokacin sallah yayi. To shine aka yi magana akan wannan siffa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi masahabbai wannan sallah, kuma cikin ikon Allah yaƙin ma gaba ɗaya ba a yi shi ba, aka koma kowa ya kama gabansa. Wannan labarin Abu Musa al-Ash'ari ne, hadisin yana Sahihul Bukhari da littattafai da dama, yana Sahihul Bukhari, Sahihu Muslim. In ka duba duka zaka gani, da Sunan Abi Dawud, Sunan Nasa'i. Don haka wannan ya tabbata a hadisin manzon Allah, sannan kuma ya zo a cikin Alkur'ani. Wannan ita ce siffa mafi daraja. Saboda me? Saboda ita ce Allah maɗaukaki ya yi magana a kanta da kansa a cikin Alkur'ani. To akwai siffa ta biyu. Siffa ta biyu ita ce zai raba jama'an kashi biyu. Zai raba jama'a kashi biyu. Yusalli bi ihda ta'ifatayn raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu da jama'a guda. Idan yayi sallah da jama'a guda raka'a biyu, fa tuslim qablahu, za su yi sallama sai su yi tahiyar su. Kaga yayi sallar raka'a biyun da su gaba ɗaya, ba kamar wancan bayani da ya zo cikin ayar Alkur'ani ba. Yayi sallar raka'a biyu da su gaba ɗaya sai su yi sallama su yi tahiyar su, amma shi bai yi sallama ba. Wa ta'ati ta'ifatul ukhra, sai ɗaya jama'ar kuma ta zo, fa yusalli bihim raka'atayn al-akhiratayn, sai ya musu raka'a biyu na ƙarshe. Wannan ya nuna cewa liman yayi sallah raka'a huɗu kenan. Wannan dalili yasa malamai suke cewa ashe sallar yaƙi ba wai sai an yi tafiya ba ne, domin wancan bayani wanda ya taho a yaƙin Zatun Riqa, bayanin da ya zo a cikin Alkur'ani a Suratul Nisa ya danganci wato sallar jam'i ne a tafiyar da aka yi ta kasuru. Saboda haka sallar da aka yi raka'a biyu ce, raka'a biyu ce, raka'a biyu kuwa ai matafiyi ne yake wannan sallah. Amma wannan sallar kuma fa yana nuna an yi ta sallar gida ne. Kaga ya nuna kenan yaƙi yana iya samun musulmi a zaman gida, yaƙi yana iya samun musulmi a zaman gida misali. Saboda haka idan ya samu musulmai a zaman gida, liman zai yi raka'a biyu su cika saura biyu, kaga an yi huɗu, su yi sallama su yi tafiya su, waɗancan su zo ya ƙarasa raka'a biyu da su, sannan ya sallama tare da su, nan ma an cika. Idan kuwa aka kaddara yaƙi ne aka tafi sai aka yi wannan sallah, to kaga ya nuna shi liman ya bar yin sallar kasuru, ya cika sallah. Liman bai yi sallar kasuru ba, kuma wannan shine gaskiya, domin in ka lura da dalilin da ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi irin wannan sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai hadisin Jabir bin Abdullah da ya ba da labari: aqbalna ma'a rasulillah hatta idza kunna bi zati riqa wa kunna idza ataina ala shajara dhalila taraknaha li rasulillah. Lokacin da muka tafi wannan yaki na Zatun Riqa a shekara ta huɗu daga hijirar Annabi sallallahu alaihi wasallam, ana dawowa tunda yaƙin ba a yi ba. Wancan magana ta yiwu an yi wannan sallah ne a lokacin da ake fuskantar juna a filin yaki, saboda yadda ya taho kenan zahiri a hadisin Abu Musa al-Ash'ari. Bayan an gama yaƙi ana dawowa, Jabir ya ce duk inda muka ga wata bishiya mai inuwa sai mu ƙyale ta wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan mun ga bishiya mai inuwa sai mu barta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar idan za a yi zango. Kala ya ce faja'a rajulun minal mushrikin, sai ga wani daga cikin kafirai ya zo. Wa saifu rasulillahi mu'allaqun bi shajaratin, manzon Allah ya cire takobinsa ya rataya a jikin bishiya. Wannan kafiri fa akhadha saifa nabiyillah, sai ya ɗauki takobin annabin Allah. Fakhtaratahu, ya kozo daidai kan manzon Allah ya zaro takobi. Sai da ya iso kan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai gashi takobin manzon Allah na hannunsa. Sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam: "Atakhafu ne, yanzu kana tsoro na?" Yake tambayan manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi amsa gajeruwa: "La, ba na tsoron ka." Yana kwance kuma. Fakala sai ce: "Faman yamna'uka minni, wa zai kare ka, wa zai kare ka daga gare ni?" Kala sai manzon Allah ya ce: "Allahu yamna'uni minka, Allah shi zai kare ni game da kai."
Manzon Allah yana faɗin Allahu yamna'uni minka, fasaqata sayfu min yadihi. Sai takobi ya faɗi daga hannun wannan kafiri. Yana faɗa takobin yana faɗuwa. Fa akhadha Rasulullahi sayfa, manzon Allah ya miƙe ya zauna ya ɗauki takobinsa. Sai ya ce to nan kuma yanzu zagaye na ne. Man yamna'uka minni, wa zai kare ka daga gare ni? Me yasa manzon Allah bai mar tambaya irin yadda yayi ba? Saboda wancan tambaya ta farko wauta ne. Kai ne da takobi a hannu sannan kana tambayan mutum kana tsoro na? Kaga wawa ke haka ko? Ai duk wanda aka gan shi da makami dama dole a ji tsoronsa. To saboda haka shi da manzon Allah ya ɗauki takobi bai mar wannan tambayan ba, saboda tambayan ta wauta ce. Amma tambaya ta biyu ita ce muhimmiya. Tambaya ta biyu da ya ce wa zai kare ka daga gare ni, sai manzon Allah ya ce Allah, sai Allah ya kare shi. Wannan tambaya muhimmiya ce. Kaga kenan ni da ka tambaya wa zai kare ni, na samu kariya. To yanzu kai kuma man yamna'uka minni, wa zai kare ka daga gare ni? Kaga tambayar muhimmiya ce. Don haka ashe ba kowace magana ya kamata a mayar ba, sai magana da aka yi ta ta dace da hankali. Yana tambayansa sai ya ce kun khairu akhizin, ka zama mafi alkhairin mai riƙe takobi. Saboda masu riƙe takobin nan iri biyu ne, akwai mutanen kirki akwai na banza. Kaga idan ba takobi ya fada hannun mutumin banza kwanan ka ya kare. Ka kasance mafi alkhairi mai rikon takobi. Manzo Allah ya ce tashhadu an la ilaha illallah. To tunda dai ka yarda Allah da nace shi zai kare ni, yanzu gashi ya kare ni. Ka yarda ba abin da ya cancanta abota ma sai Allah? Kala sai ce la, a'a, ban yarda ba, ban yarda ba. Walakin ni uahiduka, sai dai ni zan maka alkawari, zan maka alkawari Allah uqatilaka, ba zan yaƙe ka ba, wala akuna ma'a qaumin yuqatilunaka. Ni ba zan yaƙe ka ba, kuma ba zan taɓa haɗa kai a yaƙe ka ba, ba zan taɓa ba da haɗin kai na ga jama'ar da za su yaƙe ka ba. Fa khalla sabilahu, manzon Allah sai ya fita hanyarsa. Kafin nan sahabbai sun iso, fa ja'a ila sahabbai sun iso a riwaya ta biyu kenan. Wata riwayar kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana shine yake gaya ma sahabbai, sahabbai yake gaya musu ga abin da ya auku tsakanina da wannan. To wannan mutumi sai ya tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yafe mar. Da ya tafi ga 'yan uwansa, yana zuwa ya ce musu ji'tukum min indi khairin nasi, na zo wurinku ne daga wurin mutumin da ya fi alkhairi a dukkan 'yan adam. Duk 'yan adam ba wanda ya kai shi alkhairi, duk 'yan adam babu wanda ya kai shi alkhairi. Saboda haka manzon Allah ya ɗauki takobinsa ya mayar gidanta, ya rataya ta. Fanudiya bi salati, sai aka yi kiran sallah, in ji Jabir. Da aka yi kiran sallah, fa salla bi ta'ifatin raka'atayn, sai manzon Allah ya salla raka'a biyu da jama'a guda. Summa ta'akharu, suka ja baya. Fa salla bi ta'ifatil ukhra raka'atayn, jama'a ta biyu ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya musu sallah raka'o'i guda biyu. Kaga kuwa tafiya aka yi, tunda an yi tafiya ne shi manzon Allah bai yi kasuru ba kenan, ya cika sallarsa. Shine Jabir ya ce fa kanat li rasulillahi arba'u raka'atin, shi manzon Allah raka'a huɗu ce ta kasance gare shi, walil qaumi raka'atani, amma mamunsa kuma sun samu raka'o'i biyu. Wannan hadisi yana Sahihul Bukhari mu'allakan fi kitabil Magazi, in ka dubi hadisi na 4135. Amma al-Imam Muslim ya kawo hadisin mausulan fi salatil musafirin, hadisin 843, da kuma Musnadul Imami Ahmad. Kaga wannan siffan ta inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan siffa ta inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ba laifi ba ne dan liman ya yi sallah raka'a huɗu, mamunsa kuma sun samu bibbiyu. Wannan sauƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala, kuma yana daga cikin siffofi na ita wannan sallah. Don haka ita ma riwayar ta ingantacciya ce. Sannan akwai ma riwaya wacce raka'a guda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da kowace. Akwai wannan riwaya, ya'ani salla bi ihda ta'ifatayn raka'atan wahida, manzon Allah ya yi raka'a guda ɗaya ne da jama'a ta farko. Wa tusallim, yana gama raka'a gudan nan sai wannan jama'an suka yi sallama, wala taqdi shay'an, musu rama komi ba, suka yi tafiyar su. Wa ta'ati ta'ifatul ukhra, Sai ɗaya jama'ar kuma ta zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa yusalli bihim raka'atan, manzon Allah ya musu raka'a guda. Summa yusallimu bihim, sannan manzon Allah ya sallama, su ma suka yi sallama. Kaga kenan liman ne ya samu raka'a biyu, amma mamunsa kowa ya samu raka'a ɗaya. A wancan siffa kuma liman ne ya samu raka'a huɗu, mamunsa kuma kowane ya samu raka'a bibbiyu. Wannan siffa ita ma ta inganta a hadisin Abdullah bin Abbas. Hadisin Abdullah bin Abbas yana cikin Sunanun Nasa'i, ka duba kitabu salatil khawfi, hadisi ne ingantacce, yana sahihu sunanin Nasa'i, hadisi na 1533. In ka dubi Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziya a mujallar na farko shafin 532, Ibn al-Qayyim ya ce wa zahiru haza, zahiri labarin da Abdullah bin Abbas ya bayar, annahu jawwaza an tusalliya kullu ta'ifatin ma'ahu raka'a raka'a. Halal ne kowace jama'a ta yi raka'a ɗaya kawai, wala taqdi shay'an, kuma ba za ta rama komi ba. Raka'a ɗaya za a yi, su yi sallama, su yi tafiyar su, kuma sallar su ta inganta. Wannan, inji Ibn al-Qayyim Jawziya, ita ce mazhabar Abdullah bin Abbas, ita ce mazhabar Jabir bin Abdullah al-Ansari, Tawusu daga cikin tabi'ai, al-Imam Mujahid, al-Hasan al-Basri, al-Imam Qatada, al-Hakam, Ishaq bin Rahawai, da kuma malamai da dama. Haka in ka duba littafin Al-Mughni na Ibn Qudama, yana cewa wa umumu kalami Imami Ahmad yaktabi jawazu zalika. Bayanin al-Imamu Ahmad yana hukunta cewa halal ne mutum ya yi irin wannan sallah idan an tafi yaƙi. Wannan ya nuna cewar akwai siffan sallolin da yawa, siffan sallolin da ake jam'i a lokacin yaƙi, siffofin suna da yawan gaske, babu shakka. Idan ka karanta littafin Zadul Ma'ad za ka ga bayani game da waɗannan siffofi. Haka kuma littafin Almuhalla na Ibn Hazmi da littafin tarihinsa sun ya kawo bayanai akan siffofi wanda adadinsu ya kai kamar 15. Al'imamu Ahmad bin Hanbal yana cewa waɗannan siffofin gaba ɗayansu duk wanda mutum ya ɗauka ya inganta daga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ba ma al'imamu Ahmad kaɗai ba, malamai na sunna da dama suna magana akan cewa waɗannan siffofi gaba ɗayansu babu laifi don mutum ya yi amfani da kowane. Wannan in ka duba littafan da muka ƙirga sunayensu, insha Allah za ka ga bayanai da dama akan waɗannan siffa na sallolin. Wannan yana nuna maka cewa akan samu saɓanin fahimta tun daga zamanin sahabban Annabi Muhammad. Akan samu saɓanin fahimta. Kamar misali, waɗannan siffan sallolin sun samu ingantattun hadisai. Da dai akwai lokaci da na gaya mana siffa guda takwas, siffofi guda takwas waɗanda sun tabbata ingantattu ne daga Annabi Muhammad. To amma malaman fikihu sai ya zama wani malamin hadisin da ya iso gare shi a wajensa bai inganta ba, saboda haka bai yi aiki da shi ba. Saboda haka in ka duba littafin fikihu sai ka ga ya yi aiki ne da wata siffa ɗaya daga cikin waɗannan siffofi. Me ya hana shi aiki da sauran siffofin? Saboda a fahimtarsa waɗancan hadisan ba su inganta ba. Wani kuma hadisan ma ba su iso gare shi ba. Wannan dalili yake sa kake gani ake samun bambanci na fahimta a tsakanin magabata. Ana samun ire-iren waɗannan bambanci tun daga sahabban Annabi Muhammad. Kamar misali abin da ya shafi irin wannan sallah ta tsoro ko abin da ya shafi sallar kasuru, abu ne wanda yake sananne tun daga sahabban Annabi Muhammad. An samu saɓanin fahimta. Akwai waɗanda suke ganin ga yanda sallar kasuru ya kamata ta kasance, ya zama saɓanin abin da wasu sahabbai suke yi. Wani sahabin gaba ɗaya baya ma kasuru a rayuwarsa, wani yana yin kasurun a gajeruwar tafiya, wani sai ya yi doguwa. To idan kai Allah ya ɗora ka akan wata fahimta sai ka gode masa, ka yi riko da fahimtar ka, amma a kul ka kushe ma wani wanda ya riƙe fahimta da ta saba manaka. Domin kushe masa, illar kushe masa shine za a wayi gari kana kyamatar abin da sahabban Annabi Muhammad suka aikata. Duk wanda ya kyamaci tafarkin sahabban manzon Allah, to babu shi ka aqidarsa tana rawa. Don haka yana da kyau mu zama muna da ladabi na wajen saɓani, saɓani na fahimta, kar ya kai ga mun shigar da saɓani na zukata, mun shigar da ƙiyayyar zuciya saboda wani bai ɗauki fahimta ta ba. Alhali saɓanin fahimta nan tun daga sahabbai an samu.
Allah ya sa mun gane. Allah ya sa albarka cikin abin da muka faɗa. Allah ya gafarta mana kuskure. Allahumma salli ala Muhammadin abdika wa rasulika kama sallaita ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
هماز مشاء بنميم مناع للخير معتد أثيم عتل بعد ذلك زنيم أن كان ذا مال وبنين إذا تتلى عليه آياتنا قال أساطير الأولين.